To bugu na farko, idan ya baka wannan, to da dai zan goge kuma sai na ce kar na rikitar da wasu, bari tukunna bari in nuna. To yanzu wannan shi da ya baka bugu da muka yi bugu na farko, wannan ya bamu. To yanzu za mu share, sai mu zana shi wannan ɗin. Wannan ɗin sai mu ci gaba da bugu yanda zai kai mu ɗaɗɗaya. Abin da ya bamu shine ya bamu haka, sai haka, sai haka, sai haka, sai haka, sai haka, sifili kenan. To gashi nan. Sai ka kawo ɗan hakun ɗinka sai ka sa a ƙasa, ma'ana ɗan hakun ɗin da muka ce ɗan hakun wannan za ka kawo sai ka jera a nan a ƙasan nan gurin. Kun ga ɗazu daga nan muka fara muka yi haka, to yanzu kuma daga nan za ka fara. Misali kul'inka na farko ɗa ɗin nan tara sai ka kawo shi nan. Ɗan munjayen sai ka kawo shi nan. Ha sai ka kawo shi nan. Kun ɗinka sai ka kawo shi nan. To ga kul'in nan insha Allahu shi yanzu ne za mu fara bugu na biyu kenan. Mun gama na farko ya bamu wannan, yanzu na biyu za mu yi wanda zai bamu ɗaya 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 insha Allahu. To da farko za ka daki biyun nan da tara. In ka ce wannan taran da ita za ka na dukan kowane namba daga nan gurin. Za ka ce biyu so tara, takwas so tara, huɗu so tara, tara so tara. Haka za ka bi abu. Misali in ka ce biyu so tara kaga 18. Sai ka ce baɗa, sai ka ce hi ya, kaga 18 ɗinka. To 18 ɗinka sai ka ɗura su a nambobi biyun nan. To amma kar ka fara ɗura wannan tukun, ka fara ɗura wannan. In ka ɗura wannan to abu ya rikice, wannan za ka fara ɗurawa. To mu sa ɗaya a takwas nawa zai bamu? Tara. Ya bamu tara. Sai mu sa takwas ɗin nan a cikin biyar ɗin nan. Ga biyar ga takwas nawa zai bamu? Zai bamu 13 ina ga ko? Sai ka sa ukun ka a nan. Sai ka kawo sha ɗin ɗayar a nan ka haɗa ta da taran nan. Kaga zai baka 10. Sai ka goge sai ka sa sifilin a nan, ɗayan sai ka kawo shi nan. Na fahimta ai. To sai ka tsallako kan takwas ɗin nan. Ita ma a takwas ɗin nan sai ka dake ta da tara. Misali in ka ce a takwas so tara shine zai baka ba'un, ba'un kenan. Kuma in ka ce haɗa ba'un, haɗa sai ka goge sai ka ce ba, sai ka saka un ɗin a nan 70 kenan. Wannan ku lura tana zuwa a 70 kuma tana zuwa a 7. A ringa sa lura. Da muka daki takwas so tara muka ce haɗa sai ya ce ba'un 72 kenan. To idan muka ɗura bakwai ɗin nan a uku, ga bakwai ga uku nawa zai kama? 10 ina ga ko? To sai ka bari in kawo ƙasa gurin. Ga bakwai ga uku 10, sai mu ce to sai mu sa sifilin a nan, sai mu kawo ɗayar kuma kan wannan sifilin. To biyun mu kuma fa ga ta nan, sannan ga huɗun mu. Ga biyu ga huɗu nawa zai kama? Shida ina ga. Sai ka sa shidan a nan haka. To sai ka sake dawowa kan me? Ka sake dawowa kan wannan tarar da wannan huɗun. Sai ka daki huɗun nan sai ka ce daɗa. Idan ka daki daɗa sai ka sa wa, sai ka sa lu a nan. Misali in ka ce daɗuwalu. To sai mu sa ita wannan ukun a cikin shida. Ga uku ga shida nawa zai bamu? Sai mu ce zai bamu tara ko? Sai mu sa tara. Ita kuma wannan shidan sai mu sa ta a cikin bakwai ɗin nan. Sannan ga shida ga bakwai.
Ina tunanin zai bamu 13 insha Allahu. Sai ka sa ukunka a nan, sai ka sa ɗayanka a nan. Sha ɗin kenan. To ga tara ga ɗaya ne zai zama 10. Sai ka goge, sai ka sa sifilinka a nan, sai ka sa ɗayanka a nan gurin. Eh, ina ga insha Allahu. To saura wannan, ga tara ga tara, sai ka ce ɗaɗa, sai ka goge, sai ka ce a, sai ka kawo 81 zai baka ɗaɗ afun kenan. Sai ka kawo 80 ɗinka, ita ce takwas, ɗaɗ afun. Idan ka bugi tara da tara ka ce ɗaɗ, zai ce maka a fun. Kaga 81. To yanzu mun sa ɗayan a nan, ga 80 ɗinmu, ga takwas ga uku nawa ne? Sai mu ce 11 ko? To sai mu sa 11 a nan. Kaga 11 zai baka ɗaya nan ɗaya nan. To insha Allahu ina ga bugu ya ƙare, shine zai baka 111,111, insha Allahu. To ina fatan 'yan uwa sun fahimci wannan bugu daidai misali, dan duk abin da ka yi wani za ka ga ba lallai ba ne ganiyar wani da wani ta zo ɗaya. To wanda dai bai gane ba insha Allahu sai ya yi tambaya, kuma in Allah da abin da Allah ya sanar da mu za mu sanar da shi, wanda kuma Allah bai sanar da mu ba sai mu ba shi haƙuri. Assalamu alaikum.